Wannan ita ce amsa mafi muni da na taɓa ji a wannan shekarar.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ka taba wadda ba muharramaka ba, gara ka sa yatsanka da yatsanka da zaka taba wadda ba muharramanka ba, gara ka saka yatsanka cikin wuta yayi jajajir, ya fi maka sauƙi akan da ka taba wadda ba muharramanka.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. So yanzu ni a gurin kasuwanci na zaka kawo maganar manzon Allah?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Lalle wannan abin al'amari ne babba. Yanzu a wannan lokacin har mun kai matsayin da a matsayin ka na musulmi za a yi maka maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka bada amsa irin wannan, kuma tutiya kake kai musulmi ne, amma kuma kana barranta kanka da wanda ya zo da musuluncin, ma'ana kada a sa shi a cikin al'amuranka na kasuwanci. Lallai Soja Boy, ina baka shawara ka gaggauta janye kalamanka, sannan ka tuba ga Allah, domin babban abin da zaka aikata dandanan ka ga fushin Ubangiji ya tabbata akan ka shine ka taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin amsar da ka bayar reni ne ga addinin musulunci. Shi kuma addinin musulunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka wakilta ya kawo shi. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah shi ya aiko shi, saboda haka duka kare na su, tunda har ka ce baka buƙata a maka zancen manzon Allah akan sana'arka. Shi kuma addinin musulunci fa sallamawa ne ga baki ɗaya, babu hukuncin da bai zo da shi ba. Sanadiyar zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabin tsira, annabin rahama, wanda zai ceto ranar gobe kiyama. Hakika wannan amsa taka tayi nauyi, tayi muni. Musulunci ba zai alfahari da kai ba, Annabi ba zai alfahari da kai ba, sannan kuma uwa uba Allah subhanahu wataala, mahaliccin kowa da komai, shi ya iyo aiken gabaki ɗaya. Wannan fatan insha Allah rabbi zaka ɗauki shawarar da na baka. Tabbas dukkaninmu masu kuskure ne ko masu laifi ne, amma bayyana laifi ba ƙaramin kuskure ba ne, domin haka raini ne ga Allah subhanahu wataala. Sannan kana bayyanar da cewa fa ko me zai faru ya faru, baka da matsala da haka. A ƙarshe ne mana fatan alkhairi, Allah subhanahu wataala ya gyara mana zukatanmu.